Fito waje ko lalace mai saita wanda ne ke yake ji.
Mu mutan gida sai Allah ya tashi mu lafiya, sai gobe kuma.
Bawan Allah, ina zuwa? Ka manta cewa ko akuya ka ajiye a gida, kai ya kamata a ce ka bata abinci.
Ai sanin cewar dan adam na ajiye mai muhimmanci shi yasa nake miki bayani. To bari in gaya miki dan kada in tafi kwana a wani wajen ki shiga zargin da Allah zai tuhume ki a kaina. Allah ne ya azurta ni.
Kaga dakata.
Allah ne ya azurta ni da sabuwar mace. Aure ne.
Mai gida, me kace?
Na yi sabon aure, sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Aure? A wannan halin da ake ciki? Ha ba bawan Allah, ka ji tsoron Allah mana. A cikin wannan halin da muke zaune, babu yau, babu gobe, babu jibi, babu, shine kaje ka sake kinkimo aure ka kawo? Kuma kake jingina shi Allah ne ya kaddarta maka aure? Ko dai ka dora wa kanka, janyo shi aka dora ma, ba kai ka tadda shi ba? Kuma in an taba ka ka ce babu, babu, babu. Bayan duk garin nan ba inda ba a san cewa ka fi kowane namiji iya cin nama a waje ba, amma da ka shigo cikin gida sai ka kira babu. Shine yanzu ka je ka sake kinkimo aure, mu kuma ka yi. To mu kuma fa da ba mu da sana'a, shikenan mu kuma sai mu mutu ko?
Muna hannun Allah.
Mai gyara kuskure ko
Na ce haka yake ko baka faɗa.
Eh, mu ma ce muna hannun Allah.
Abun ba a si idan
Ba zan ce komai ba dan kar ka ce kishi nake yi, ba na kishin komai.
Ka dole ne.
Allah sanya alkhairi, amma Allah ya baka ikon sauke nauyin da yake kanka.
Ba kishin ma Kishin ma in kin yi sai me? Kishin dai sai dai ki yi shi ya gama cin cikin ki ya bar ki bar shi a nan. Tunda ba abin da zaki yi. Aure dai kin ga dai tunda an riga an yi shi. Ni yanzu amarya tana can, kar ma in samu akasi. Sai mun dawo da Allah a mana addu'a. Yanda muka je lafiya mu da lafiya.
Ka dai yi ƙoƙari ka dinga sauke haƙƙin da Allah ya dora maka a wuyanka. In ba haka ba kuwa, ina ce maka ranar da za ka tambaye ka, ka ba da ansar abin da ka
ba su ya saka su a jarabi.
Ni na fi son duk inda zan loma ɗaya biyu in ji na haɗa da nama. Amma kin abinci nama kaɗan.
A bani mai gida, wallahi naman nan. Na gaji da cin naman ragon nan. Kullum naman rago? Ya kamata ka siyo mana naman kaza mana mu ɗan yi mis da shi.
Ke naman dabbobin duk sun ishe ki? To ai bayani zaki. Kazar ta gida kike so ko ta waje?
A'a, ta gida dai ta fi zaƙi.
Kazar ta gida kike so ko ta gona?
A'a, ta gida dai kai.
Yo, in dai zaki ke nema, to sai dai in kawo miki zabo ɗan Daura. Kin san duk duniya ba a yi zabo mai zaƙi mai daɗi irin na Daura ba. A yi zaɓen Daura idan ya sha suya, duk inda ka kai shi bakinka kana jan ɗanɗanon zaɓen Daura, to in kai wasa sai dai ganka a Maka. Can Maka bakin Ka'aba.
Sabida zaƙinsa.
Eh, saboda rijiyar Kusugu. Alkuran.
To yanda za a yi, idan ka siyo min zaɓen sai na soya kazar daban, zaɓen daban. Ba zan haɗa ba.
Wato kina so ki bambance zaƙi kenan.
Ni fa mai gida, ina son mu yi wata magana da kai.
To, ina jin ki. Ita.
Kasancewa ta ban taɓa haihuwa ba, nake son na ɗauko 'yar gidan ƙanwata saboda ta ɗan rinƙa ɗebe mana kewa. Na ce bari na yi shawara da kai.
Ni kuma Mary kina ban mamaki. Yanzu dan zaki kawo dan uwanki gidan nan har sai kin nemi shawara ta?
Ai kamata ina shigowa kawai in ga bako in ce wannan fa ki ce ga tsakaninki da ita. Ai ki kai ta ci arziki. Ha?
Gaskiya ne. To ai mai gida, kaga haƙƙin ka ne, ba zai a ce kawai ka dawo ka ga mutum a cikin gida ba, zai ma daɗi ba ko?
Mu nan da ke gan mu, ai kin san duk inda ke da kin ga kirar Bakano, kin ga kirar mai alheri. Ki kawo ga mu da muke hana namu ba na waje, namu fa za mu hana mu baiwa na waje.
Haka ne.
Tantani Allah cikin Ado Bayero haka ya gaya mana, ku ba na waje kuma ku ba na gida. Ki kawo ta ta ci arziki. Ha?
Salamu alaikum. Wai in ji umman mu ta ce akwai soson ƙarfe.
Da akwai soson ƙarfe, ka je ka ce mamanka ta ba da kuɗi ka zo a baka.
Yau da gobe babban darasi mai gyara.
Munafiki. Ba wani soson ƙarfe. Kanshi ya ji ya biyo kanshi. Kin san yaran unguwar nan kwaɗayi ne, da sun ji kina girki kanshi na tashi. To duk yanda yaro zai leko sai ya leko ya ga me kuke ci.
To.
To kwalelanka yaro. Kwalelanka. A ya dan gidan abokina ne. A kin san ni mamakin da kike bani.
Na me fa?
Wato wannan suna dai Hajiya Mai Akwai. Ke sunan da ya bi ki ba yanda za a zo a tambayi abu saboda tsabar kasuwa ba a samu a wajenki ba.
To ai mai gida, in taƙaice maka, daga kayan kwali zuwa na shago zuwa duk wani abu da ka sani na masarufi dai na rayuwa. Babu abin da bana siyarwa a gidan nan.
Akwai abin da baki sayarwa. In garin nan za a baki aka ce ki fito da wannan abin, babu shi a wajenki.
Menene babu?
Kusa. Ba za a taɓa samun kusa a wajenki.
Kusa kuma?
Irin mai malafan nan.
To ai kuma bana sai da nama ma.
Kai. Sai ka ce a kura nake? Eh, kuma ba haka ne. Zo nan. Zo nan. Kai. Bari in gaya maka. Daga yau sai yau, kar ka ƙara min irin wannan abu. Da abin da za a gaya min ina gida, a gaya mini, ba sai in na fito ina cikin mutane a zo ana nema a riƙa faɗa min maganar da za ta tona min asiri a gida ba. Ni mutum ne mai sirri. To wai menene ma da baka gaya min a gida ba ka zo na kake so gaya min? Menene?
Dama makarantar mu ne aka ce na faɗa ma kai ne zaka ci gaba da biya mana kuɗin makaranta. Kuma yanzu lokacin biyan yayi.
Makaranta? Kana nufin ni yanzu ni zan biya kuɗin makarantar?
Eh.
Shikenan, je ka. Zan ka gaya musu zan zo. Wannan jaraba da yawa take.
Ka ce me?
Na ce sai ni in ƙarasa tun da an gajiya. Eh, an gajiya tun da ƴaƴana ne, ai ba ƴaƴan wasu ba ne.
Ai shi yasa na gaya maka ɗin. 15,000 ne sai ka ƙarasa.
Nawa?
15,000.
Kina nufin duk mutum ɗaya naira 7,500?
Ƙwarai da gaske.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La haula wala quwwata illa billah. An cuce ni. Wallahi an cucan, an mutu an cucan. Da an ƙyale ni na sa yara a makarantar gwamnati inda ake yin karatun nan kyauta. Ina ni ina wani maganar wata 7,500. Hmm? Wannan ai wannan ni ban yafi akan wannan abin da aka yi ba wallahi. Wallahi bai kyauta min ba.
Haba mai gida. Wace irin magana kake yi haka? Ka ji tsoron Allah. Yanzu ina laifin mutumin da ya ɗebi 'ya'yanka har guda biyu ya je ya zuba maka su a makaranta tun daga firamare suka gama, iya ɗawainiya da su, suka zo suka shiga sakandare, yanzu saura shekara 2 su gama. Duk yana ɗawainiya da su, amma shi kenan kuma yanzu sai ka rasa abin da zaka saka masa da shi sai ya cuce ka.
Ai cuta ce. Cuta ce yanda aka san yaran nan an sa su a makaranta ana biya musu. Ai ya san da labarin mutuwa. Ko ba daɗe ko ba jima mutum zai mutu. Sai ya biya kuɗin makarantar nan salin alin. Amma wannan ai mugunta ce, an mun turin je ka mutu. To ni ba wanda ya isa wallahi ga bayana. Ina nan daram da shi ne ni mai yawan rai.
Sannu da shi. To ko kai ne ƙasa da kowa ya zo duniya kai ya tarar. Dole dai wata ran zaka mutu ko?
Kan in mutum fa. Eh? Ki faɗa ki ƙara faɗa. Ni ɗin da shi ne wallahi.
To shi kenan, ba ni kuɗin cefa ne.
Wai ke me yake son ki me da ni ne? Ni fa a duniya fa ni fa na tsani ba ni ba ni.
Kin ga bani banin nan? Wallahi bani banin nan taku ta mata fa ta ishe mu ba. Kuna fa sa mu maza muna zuwa nan. Ba ku da wani aiki sai bani? Ba damar ka zauna a gidanka kawai da an ga katon namiji, katon mai gida a gida kawai bani bani.
To waye zai bamu?
To ina nake da shi? Kin mun magana 7,500 makamai nake sayarwa? Ko kin ji labarin sunana a cikin wancan mutanen? Ko carbi ni bana sayarwa. Carbi ni bana sayarwa, barantana ki ce in bada 7,500 kuɗin makaranta, sannan yanzu ana maganar wai in bada wani abu wai za a ce fa ne. To ke wani yare ke ji? Hausa ko? To babu. Ba ni da shi, babu.
Allah ya tsayar da ita a nan.
A ina?
Inda ake neman ta.
Ya yi ta babu albishirinki, aikatan tanwa ce. Babu inda babu ita. Yawo take ko ina yawwa. Inda zaki ga babu nan sai hannun mahukunta. Eh, sai hannun mahukunta wanda in sun so suna ƙaunar ka za su kirawo ku su dan yaga muku abin da za su yaga muku. Amma mu nan da muke zaune a nan wallahi ka tantanwa ce ba gidan da ba ta shiga. Zirr ta shiga nan, zirr ta shiga nan. Yanda take a nan haka za ta kasance a nan.
Sai dai ta tsaya inda ake neman ta, ina neman tsari da ita. Kai, wannan lamari na babanku yana bani mamaki. Shi ba zai iya biya muku kuɗin makaranta ba. Ya ce bai da shi. Sannan kuma ya ƙi ya karɓo mana transfer ɗin da za ku samu a canza muku wata makarantar ku dinga zuwa. Wannan zaman ina iga daɗi.
To yanzu ya za mu yi, Umma?
Ina ganin kawai ni zan je da kaina in karɓo transfer ɗin. Kawai sai a je a nema muku ta gwamnati ku dinga zuwa. Yafi.
Kuma ki karɓa wa Anisa ta ita kaɗai. Dan ni lokacin da zan haƙura da karatu yayi.
Ha, wace irin magana kake yi? Yaya ina ƙoƙarin in nemi sana'ar da zan yi, ko da sana'ar sai da abinci ce, don mu samu rayuwar mu ce kyau, mu kula da kanmu, kuma kana gaya min cewa wai za ku bar makaranta.
Ya zan yi? Ai ba dan ina so ba, Umma.
Umma, ni zan ringa ɗaukar miki tallan abincin.
Ba za ki yi talla ba, karatu za ki ci gaba da yi. Dan ba za a zo muna ji muna kallo ba mu tura ki ga halaka da hannunmu ba. Umma, in kin kama sana'a hakan yayi kyau. Sai mu haɗa hannu dukanmu, dan ni ma sana'ar zan fara.
To, Allah ya ba mu sa'a, Ubangiji Allah ya sa albarka a cikin sana'o'in da za mu yi.
Amin.
Ke kuma ina so ki kula da karatunki da kyau. Kin ga dai irin halin da ake ciki ko? Ki tsaya ki karatu da kyau. Ubangiji Allah ya sa karatun ya amfane ki, ya amfane mu ma gabaki ɗaya. Allah ya sa karatun ya amfane mu gaba ɗaya.
Wai ni tun jiya nake son in miki magana. Wannan yarinyar kwana biyu kullum na ga a gida take yi. Ba ta zuwa makaranta, me yake faruwa ne?
Ba komai.
Kan ba komai. Ke, Jamila. Jamila.
Na'am.
Zo.
Sannu.
Yau. Wai ke? Lafiya kwana biyu ba kya zuwa makaranta? Au. Ke ma ba za ki min bayani ba kamar yadda ita baba ta ki ta gaya mu. To ai shikenan. Ilimi ne. Ni babu, kuma za ku zauna babu. Kin ga gida babu wanda zai ceci wani kenan.
Mai gida, dama ba wani abu bane, yanayin garin ne na ga sai a hankali. Gashi kuɗin makarantar yayi yawa, mai gida, 9,000 duk tam. Shine sai naga kar ɗawainiyar ta yawa, na ce a ɗan yi mata transfer ta dawo kusa da mu a nema mata mai sauƙi. Sannan ga 300 kuma kuɗin mota. Ɗan sahu a je a dawo, kamar abin ya haɗu zai yi yawa sosai.
Me ya transfer kuma?
Wai ina nufin ta dawo kusa a nema mata a nan unguwa.
Akan 9,300 da take hawa mashin? To bari in gaya miki, wannan yarinya da yake gani a kanki idan 19,000 ne, ni ne iya bayarwa ne. Ai albarkacin kaza kadangare ke shan ruwan kasko. Ke, ni zan ci gaba da biya miki kuɗin makarantar nan. Ba 9,000 ba, in 19,000 ne biya mata za a yi. To ni zan ci gaba da biya. Yawwa. A? Zan ci gaba da biya. Taran ne.